Abin yana da ban mamaki, amma masu sauraro dai, kuna dai ji, kuna jin abin da ke faruwa, kuna aunawa, kuma kuna alkalai, kun san kamar wannan dai nan Kibla FM muna fito da abin nan ne karara. Waɗanda yake su kuma sun saya takara, wasunsu sun yi adawa da shi, wato Professor Pantami. Ni ban ce maka mutane banza ba ne, domin ban san abin da suka yi ba, ban san background su ba. Amma na Professor Pantami, da abin da kunnuwa na ji, da abin da idanuwa na suka karanta, da abin da kuma idanuwa na suka gani, wanda yake zayen doki in scale abin da nake gani da abin da nake ji, waɗanda suka san shi, abin da yake sun shaida ya yi ko yana ji da na ji, ina put wannan baban nan together, zan ce maka strong human being ne in ka zo wurin character, sannan kuma wurin qualification kuma strong candidate ne. To yanzu ka gani na faɗi gaskiya, don na duba abin nan. Ba zan ce maka ban taba ji wani ya ce mini ya san shi ya taba kuskure ba, a na taba ji wanda, amma tsakanina da Allah, wanda suka faɗa alherin shi sun fi yawa. Ka gani yadda abin yake ko? Sun fi yawa. Shikenan, sun fi yawa, wanda suka faɗa alkhairin shi sun fi yawa. To ya zan ji alkhairin mutum da yawa, sai samu wani mutum ɗaya ya ce wai zai doki mai ta yi hana, dole ne shan karɓi kuskure da yadda shi ya taba gani, sauran alkhairin duka wa shi da sa shara, ya masa, ya masa, ya masa. Wani lokaci mai ce zan je ka maka audio, a Mr. Fuad, zan ka maka ma wani guntun video ka ji, in ce a ban so. Da yawa sun yi wannan maganar nan. So jiya an sun dame ni, na ce ba na so, domin ka za ka je ka kawo mini audio ɗaya ko wani kuskure ɗaya, sai ni na ga maka kamar na ji alkhairin shi da ya yi sun fi 100. To yanzu kai da ka zo ka doko wani kuskure ɗaya, kana da hankali ka zo ka ce wai ya outweigh alkhairin nan? Na ce sun fi 100 dubayya, domin wani lokacin ma kana ji ka da ma shi ka gama mishi ya isa. Ka gani, domin in aka ce mutum yana alkhairi, in aka fara maganan shi yana wani lokaci kawai kana cewa ya isa, domin ka ji enough, ka ji enough. Yana nan ne kamar mutum za a maka wani exam ne, shi aka zo aka baka examination, aka baka takarda, shi aka baka series of questions, mu ɗauke shi kamar 30, da kai 30 nan shi ka ana kallo abin nan live yadda kake yin shi, shi ka je har 20th question, a gan kamar ka samu 20 out of 20, sauran 10. Yana kan lokaci ana ya baka aiki, na ce a gaskiya ko kai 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 an gama. Inda za a duba abin nan, ana so a use, a save time, a save resources. Ana kai wannan 20 out of 20 na ce maka wani an gama, domin me? Na farko ka score 20 out of wato 30, kagan ka score majority of the point inda yake ka kai grading da yake ka pass koko. Na farko kenan. Na biyu kuma, chances ka score 0 out of the last 10 in yana da very slim. Ko da ma ka score 0 out of 10 in, yet still nan kai qualified student ne, ka pass wani examination na. To shi yasa wani lokaci in ka zo kana magana, kana ba da abin nan, kai kwan ce maka wani ya isa, ya isa, domin character machine ya fito. In wurin academic kuma ne, shi mu ce maka kaman mun gan kaman indication kaman academically yana da strong based on abin nan da muka gani. Ka gani, shi yasa wani abu ne da yake mu ba bai take mu too long, amma ka gan kaman wani zai yi maita, she ji a kira tun farko number 1 har 30, a ce maka mai shi ya score 30 out of 30, shi ce maka amma dai ka gani yanzu wurin exam da za a duba qualification bai da mafita, amma yanzu zai shiga maitan, zai je kasa ya yi tone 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 tone, wuza shi kabu ɗaya. Gashi na abin da aka zo yin kuma da criterion na machine ya pass for 30 out of 30, amma gashi kuma ya doki maitan wai zai je ka maka wani abu ɗaya, shi na gan kamar ya zo da abu ɗayan nan, wannan abin nan criterion nan da aka aje da mai shi ya meet wannan criterion nan, waƙa doki takardan ka sa shara. In ji maye, in ji mugu mutum, in ji mai asada.